My name is Giovanni Abate. I am a lawyer and I'm working for IOM here in Sicily since 2000.
Sunana Julani Abati, kuma ni lauya ne. Ina aiki da ƙungiyar da ke kula da 'yan gudun hijira a nan garin Sicily tun farkon wannan shekarar ta 2015.
To me ke faruwa a Lampedusa?
Well, since the start of the operation Mare
To zan iya cewa tun daga lokacin da aka fara ba da aikin agaji a shekarar 2015 mun ga canji sosai, domin jama'ar Lampedusa kamar in ce kusa da boda suke.
Hali 'yan matan Najeriya ke ciki bayan sun ƙetaro teku?
Well, basically, what happened with Nigerian girls is that their situation is very different from the situation of the other migrants because they are victim of an international crime, there is the human trafficking. What will happen to them is that they have been cheated about the real purpose of the journey.
Gaskiya abin da ke faruwa da 'yan matan Najeriya daban yake da na sauran 'yanci ranin, saboda fasakorinsu ake yi zuwa cikin ƙasar, ba su san takamaimai dalilin zuwansu ba. Yawanci a nasu tunanin sun zo ne domin yin ayyuka kamar yadda sauran jama'a ke yi, su samu kuɗi su aika wa iyayensu a gida. Amma da ƙarshe sai ka ga waɗanda suka kawo su sun tilasta musu yin karuwanci akan layukan Italy da Jamus da Faransa da Sifaniya.
To bayan sun ƙetare tekun suna zama ne da mutanen da suka yi fasakorinsu?
Sometimes.
Eh, a wasu lokuta sukan zo tare da su, amma saboda fasakorin jama'a yana da matuƙar girma, abu ne da ya mamaye ƙasashe da dama, kama daga Najeriya zuwa Turai, kuma sukan tsara yadda suke gudanar da ayyukansu ƙwarai da gaske. Amma abin da muke ƙoƙarin yi a matsayinmu shine gano waɗanda aka yi fasakorinsu domin taimaka musu da dukkan damar da suke buƙata domin 'yantar da kansu.
To waɗannan ƙungiyoyi masu fataucin mutane suna da nasaba ne da wasu ƙungiyoyi a ƙasashen waje?
Trafficking is basically a group made up by their Nigerian nationals. The girls are submitted to voodoo rituals in Nigeria that really oblige them from a psychological point of view to not run away, to follow their madam. The madam is
Abin da ke faruwa shine ainihin masu samo 'yan matan daga Najeriya kan yi amfani da tsafi ko kuma wani saddabaru domin kusan musu da hankali ko tunani har sai sun kai su wurin uwar ɗakin da ta sa a kawo su, wadda za ta ba su umarnin yin karuwancin.
To 'yanci rani na ba da labarin irin yanayin da suka shiga ko fuskanta a lokacin da suke hanyar ta zuwa nan?
Of course, of course. We have different routes. We have basically two main routes. The one is for migrants from West Africa. They
Kwarai kuwa, sukan ba da labarin yadda suka sha wahala kafin su iso nan. Misali, sukan bi ta Nijar, wato ta birnin Niamey kenan da ke cikin Nijar, sannan su gangara zuwa Mali, da haka har sai su iso nan. Tafiya ce mai matuƙar wahala, wadda aƙalla ta wuce kilomita 10,000.
Akwai waɗanda ke zuwa su kaɗai ba tare da uwar ɗaki ta kawo su ba?
It's a lot. It's of course a vulnerable category. Unaccompanied minors are minors that came here alone, under 18 years old, without any familiar. For different reasons.
Ana iya kwashe sama da sati 2 ana wannan tafiyar ba a kai inda za a je ba. Kwarai kuwa, muna haɗuwa da su da dama. Akwai waɗanda suke barin ƙasashensu domin gudun mulkin kama karya da ake yi a ƙasar. Misali, daga Somali, rashin tsaro na sa da dama yin hijira daga ƙasashen, wanda ƙarshe kuma sai samu kansu a wani irin hali na daban. Wasu kuma rashin aikin yi ne ke kawo su, wasu kuma sun zo karatu ne.